Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi kashi na 11 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A gigice yarinyar ta miƙe hannunta dafe da kuncinta ta fita daga ɗakin tana kuka, wanda ya yi daidai da fitowarsa daga ɗaki yana sanye da jallabiya ruwan toka. Ganin su Saddiƙa sun yi muzu-muzu a zaune ya sa jikinsa ya sanyi. Ya kalli Mufida da ke dafe da kunci tana kuka ya ce, "Menene?" Cikin rawar murya ta ce, "Momi ce ta mare ni, ta ce na fitar mata daga ɗaki." Ba tare da ya ce komai ba ya kama hanyar ɗakin Halisan. Har yanzu tana zaune gefen gado ta haɗa tagumi, babu maganar sallah a tare da ita. Cikin nutsuwa ya shiga ɗakin bakinsa ɗauke da sallama, kallonsa ma ba ta yi ba, ballantana ta amsa masa sallamarsa. Gefenta ya zauna yana ƙoƙarin riƙe hannunta ta fuske a fusace. Ta miƙe tsaye tana nuna shi da hannu ta ce, "Ka ga, don girman Allah ka fita ka bani guri na ji da abin da ke damuna. Ba ka da abin da za ka ce da ni." Ya ji zafin maganarta amma sai ya danne ya miƙe ya iske inda take, rungume ta a jikinsa. Ya yi amfani da wata murya wacce ya tanade ta da rarrashinta. Ya ce, "Haba Halisa, wai duk me ya yi zafi ne kike nema ki zautar da kanki akan abin da bai kai ya kawo ba? Mene ne abin damuwa don na ce zan auri yarinyar nan Naja'atu? Idan kin kwantar da hankalinki kin riƙe girmanki sai kin fi daraja da ƙima da martaba a idona. Shin wai baki ga yadda Halimatu ta sadaukar da rayuwarta a kaina ba? Ba na shakka ko tantama Halimatu yanzu tana gidan aljanna saboda ta rabu da ni da iyayenta lafiya kuma ta mutu hanyar haihuwa. Har na gama rayuwata ta duniya ba zan taɓa mantawa da Halimatu ba. A kwanakin baya kin soma kwaikwayon hali da ɗabi'unta, amma tashi guda za ki watsar da abin da kika fara na alkhairi. Wallahi, auren Naja'atu da zan yi ba zai sanya ni na daina ƙaunar ki ba. Kin san dai ke ce macen da na fara furtawa kalmar so. Ko Halimatu ma ke ce kika jawo na aure ta. To ita ma Naja'atun ina so ki sani ba ni ne na ce ina so ta zama madadin 'yar uwata ba. Iyayenta ne suka nema haka, don ko yanzu sai da na faɗa musu cewa maganar auren su bar ta suka nuna sai an yi. So ina so ki kwantar da hankalinki. Ki samu nutsuwa ki kula da ni da yarana, ga su nan na kawo miki su, ni kuma insha Allahu zan baki mamaki. Zan nuna miki ni ɗan halak ne, auren Naja'atu ba zai sa na juya miki baya ba. Shiru ta yi jikinta duk ya yi sanyi da kalamansa. Ta ce, "Ni fa ban hana ka aure ba. Wallahi ko budurwa za ka aura to ka je ka aura, amma ban da yarinyar nan. Ba na ƙaunar saboda ba ta ganin girmana." Ya ce, "Na faɗa miki fa cewa ke ce uwar gidana. Duk ragamar mu tana hannunki har ita Naja'atu. Idan ta zo a ƙarƙashinki take, sai abin da kika tsara a gidan shi za a yi." Jin wannan magana ta sa ya sa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni fa wallahi na san daɗin baki ne kake min. Yarinyar nan na zuwa za ka manta da ni. Don haka, gwara tun kafin ta zo na san inda dare ya min, don ba na tunanin zan zauna da ita a ƙarƙashin inuwa guda." Ya ce, "In ban da abinki ba gidanku ɗaya ba, to me zai dame ki da ita? Kowacce na gidanta. Idan wannan da kike ciki bai miki ba sai na sauya miki wani." Tsaki ta ja ta ce, "Ba zan yarda ba wallahi, sai dai ka haɗa mu gida ɗaya don ba zan amince a cutar da ni ba." Ya ce, "To shi kenan, duk abin da kike so shi za a yi, zan sa a gyara miki side ɗinki da ke gidana na ɗan bare. Ina fata hakan ya yi miki." Shiru dai tana zumbura baki, ya sake ta ya ja hannunta suka zauna a nutse. Ya ce, "Ki faɗa min duk abin da kike so na siya miki na faɗar kishiya. Komai tsadarsa zan siya miki." Ta ce, "Sai na yi shawara tukunna." Dariya ta bashi amma bai yi ba, ya ce, "To shi kenan. Ina so na baki kuɗi ki je ki haɗo mata lefe kuma ke ma ki haɗa naki. Hakan ya yi miki?" Daɗi ne ya rufe ta. Ta ce, "To hakan ya yi, amma ina so ka canja min mota." Ya ce, "An gama ranki ya daɗe. Amma don Allah daga yau sai yau kada ki sake aikata abin da kika aikata a ɗazu. Rashin hankali ne kawai. Ki je ki ɗauko wuƙa kina so ki kashe ni, kina tare da shaiɗan a lokacin. Idan da tsautsayi sai ki aikata aikin da na sani. Ki ƙare rayuwarki cikin uƙuba kuma ki mayar min da yara marayu." Hanci ta shaƙa cikin takaici ta ce, "Haba ai wallahi idan ma na yi maka rauni ban huce ɓacin raina ba. Kana kallon ta ina magana ka tsallake ni ka tafi. Ai dole zuciyata ta tunzura ni a kanka." Ya ce, "To yanzu dai duk magana ta wuce. Gobe insha Allah bayan saukowar sallar Juma'a za a ɗaura auren, amma ina tunanin ba za ta tare ba sai nan da sati 2." Halisa gabanta ya faɗi ta ce, "Da wuri za a ɗaura auren ashe?"
Ya ce, "Baba Malam ne ya yanke hukuncin haka." Cikin tsabar baƙin ciki da takaici ta ce, "Aikin banza aikin wofi, kwaɗayayyen tsoho mai son abin duniya. Ai dama dole ya gaggauta yin abun ko don buƙatarsa ta biya." Ɓata rai ya ce, "To yanzu za mu ɓata da ke kuma. Ba na son wannan ɗabi'ar taki ta zage-zage da rashin ganin girman manya." Cikin fusata ta miƙe ta nufi toilet tana surutai da ƙananun maganganu. Kallo ya bi ta da shi. Al'amarin Halisa dai sai gyaran Allah, ya ji daɗi sosai da ya shawo kanta cikin ruwan sanyi. Tabbas haka maza ya kamata su dinga rarrashin matansu idan za su ƙara aure. Sau tari wasu mazan su ne suke ingiza zuciyoyin matansu ga aikata abin da ba shi kenan ba. Idan ya kasance za ka ƙara aure, to yana da kyau ka dinga nuna kulawarka a kan matarka ta gida. Kuma ban da kiran wayar amarya a cikin gidan, don hakan ma na iya janyo muku samun saɓani a tsakaninku. Miƙewa ya fita daga ɗakin yana ɗan jin sassauci a cikin zuciyarsa. Tunda ya gama da matsalar Halisa, yana ganin duk abin da zai biyo baya mai sauƙi ne. Yana fitowa falon ya gansa a zaune duk sun yi tsuru-tsuru, Musaddiq ma gyangyaɗi yake. Ya kalli Sadiqa da ta haɗa tagumi hannu biyu, har yanzu zuciyarta yana jin ciwon abin da Naja'atu ta yi musu a ɗazu. Duk da take yarinya wacce bata gama mallakar hankalin kanta ba, ta gane ba ƙaramar ƙiyayya Naja'atu ke yi wa abbansu ba. Sai ta dinga tunani, to wai me ya aibinsa da har za ta dinga ƙinsa da kuma zaginsa? Sam bata taɓa tsammanin hakan daga gare ta ba. A natse ya ce, "Sadiqa, ku je ku kwanta, kin ji ko? Dukkaninku ku daina damuwa, ku saki jikinku a gidan nan gidanku ne. Insha Allahu ba za ku samu wata matsala ba." Sadiqa murya na rawa ta ce, "To Abba." Ya sunkuya yana ɗan tashin Musaddiq. Ya tashi yana murtsuka ido. Ganin Abbansa ya sa ya buɗe idonsa sosai. Abba Abbas ɗin ya riƙe hannunsa ya miƙe tsaye. Shi da kansa ya raka su ɗakin. Dama gado uku ne mai ɗauke da madaidaiciyar katifa da fulo da bargo. Mufida ta gyara nata ta kwanta, Abba Abbas da kansa ya shimfiɗa wa Sadiqa da Musaddiq sabon bedsheet. Ya gyara musu sosai sannan suka kwanta, ya tsaya kansa ya musu addu'a sosai. Kana ya fita daga ɗakin tare da ƙulle musu ƙofa. To bayan barin Abba Abbas daga gurin Malam Baba, shi ma Abba Magaji sallama ya yi masa. Kasancewar kafin ya shiga gidansa zai tsaya ya siyi duk abin da za a buƙata a gurin ɗaurin auren. Malam ya ji daɗin hakan, ya ce da shi kafin ya tafi ya shiga gidan Alhaji domin ya shaida masa abin da ke faruwa. Ko da Alhaji ya ji bayanin da Abba Magaji ya masa, sai ran shi ya ɓaci. Ya za a yi sun riga sun gama magana da Abba Abbas ɗin kan cewar ya janye maganar auren yarinyar, kuma dan ya ga baya gurin zai sauya magana? Ya ji haushin hakan, ya ɗauki laifi kacokan ya ɗora shi akan Abba Abbas. Dan ƙin tsayawa ma ya saurari bayanin da Abba Magaji ke masa. Ya sauko daga samansa, kai tsaye fita ya daga gidan. Abba Magaji na bin sa a baya. Malam Baba ya yi mamakin fusatar Alhajin, kasancewar ya san shi ɗin mutum ne mai saurin fahimtar abu da kuma sauƙaƙawa cikin kowane al'amari. Da ƙyar Baba Malam da Abba Magaji suka fahimtar da shi ya gane cewar ba laifin Abba Abbas ɗin ba ne ba, su ne suka tursasa shi. Alhaji Sama'ila ya shiru yana ta nazarin al'amarin. Daga bisani kuma addu'a ya yi da fatan alkhairi. Tabbas tunda Allah ya yi hakan, to babu alkhairi a cikin auren Naja'atu da Salim ɗin. Shi ne ya sake ƙarfafawa Abba Magaji cewar ya yi ƙoƙarin tanadar duk abin da ake buƙata a gurin ɗaurin aure. Tabbas babu makawa gobe auren Naja'atu da Abba sai ya ɗauru. Sai misalin 10:30 suka yi sallama da juna, kowanne ya shiga gidansa cikin fatan alkhairi ga junansu. Baba Malam kafin ya kwanta sai da ya sanar da Baba Talatu abin da ake ciki na irin hukuncin da suka yanke. Cewa za a ɗaura aure gobe don jan lokacin ba shi da amfani. Baba Talatu ta ji daɗin hakan sosai kuma ta yi fatan alkhairi dangane da al'amarin. Naja'atu da ke takure kan shimfiɗarta a lokar rumfar luf ta yi kamar mai bacci tana sauraron maganganunsu. Sai da ta ga sun shiga ɗaki da niyyar kwanciya sannan ta miƙe a hankali ta ɗauki wayarta da ke kusa da ita. Ta miƙe ta fita daga ɗakin. Ɗaya ɗakin ta nufa tana sharar hawaye. Zaman ‘yan bori ta tana toshe bakinta domin kada sautin kukan da take ya fita su ji ta. Wayar ta kunna, hannunta na ƙyarma ta shiga laluben lambar Abba Abbas ɗin. Tana jin idan bata zage shi ba zuciyarta na iya bugawa. Yana zaune a falo shi kaɗai da laptop a gabansa yana duba saƙonnin abokan kasuwancinsa na ƙasashen waje. Kiran wayar ta ya shigo wayarsa. Ɗan duban wayar yake, hankalinsa na kan typing ɗin da yake cikin laptop ɗin. Ko da ya ga lambar Naja'atun bai yi gaggawar ɗauka ba, ya janye idonsa. Ya ci gaba da abin da yake. Naja'atun ta dinga kiran wayar tamkar za ta kashe masa dodon kunne, dole bayan da ya iya.
Ya ɗaga wayar tare da gyaran murya, babu wasa a cikin muryarsa ya sallama. Ɗif ta yi, gabanta na wata irin faɗuwa sakamakon jin sautin muryarsa mai cike da kwarjini da rashin wasa. Ya sa ta mance abin da ya sa ta kiransa a wayar. Sai mazari jikinta yake, tana shaƙar hanci haɗi da sauke ajiyar zuciya, irin na wanda ya ci kuka ya ƙoshi. Ɗan gyaran murya ya yi a karo na biyu ya ce, "Daughter, ya aka yi ne? Dare ya yi, ba ki bacci ba?" Murya na rawa ta ce, Me yasa ka san ni ‘yarka ce kake shirin aure na?" Shiru ya yana nazarin magana ya ce, "I, abin da ya sa nake kiran ki da wannan suna daughter, saboda na san a matsayin shekaruna da Allah ya bani haihuwa da wuri. Da Allah ya bani haihuwa da wuri da na haife ki. Da na haifi kamar ki ko wacce ta fi ki. So ina ganin babu laifi don na kira ki da wannan suna." A hasale ta ce, "To tunda dai da bakinka ka faɗa cewa a matsayin shekarunka da Allah ya baka haihuwa za ka iya haifata ko wacce ta fi ni, me zai sanya ka zubar da ƙima da mutuncinka a gurina, ni da ka riƙe kamar 'yar cikinka? Ka sani ba da ban mutuwa ta ratsa tsakaninka da matarka ba da kowa yana maka kallon matsayin uba a gare ni." Murmushi ya wanda har sai da ta ji sautinsa a kunnenta. Ya ce, "Ni fa ban haife ki ba, ki daina kira na ubanki. Yanzu sunan da ya fi kamata ki kira ni da shi shine mijinki. Don gobe idan Allah ya kai mu iwar haka kin zama matata." Ta ji tamkar ta ɗura masa ashar, sai ta dai daure ta ja wani matsiyacin tsaki mai ƙarfi da faɗin, "Amma dai an ji kunya wallahi." Kit ta kashe wayar tana wani irin huci. Abba Abbas ya dinga bin wayar da kallon mamaki. Yau shi yarinyar nan take jawo tsaki har tana ƙoƙarin zagin sa. Kasa haƙura ya sake kiran wayar, a fusace ta ɗaga ta buɗe baki za ta yi magana. Ya buga mata wata masifaffiyar tsawa da faɗin, "Dan ubanki ne kike zagi? Ashe ba ki da mutunci dama?" Jikinta ya shiga karkarwa domin tsawar da ya buga mata bata taɓa saninsa da ita ba. Kashe wayar ta yi gaba ɗaya ta kwanta tare da takure jikinta tana kuka mai tsuma zuciya. Ta kira sa waya domin ta farfaɗa masa magana mai zafi, ƙarshe shi ya faɗa mata maganar da ta yamutsa mata tunani har da zagin ubanta. Abba Abbas ya ajiye wayarsa a fusace, ya rufe laptop ɗin ya miƙe ya nufi bedroom ɗin Halisa. Ranshi a ɓace ya ajiye laptop ɗin kan tebur ya nufi toilet. Alwala ya ɗaura ya fito ya hau kan dadduma ya tayar da sallar nafila raka'a biyu. Ya ɗaga hannunsa sama yana roƙon Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi a rayuwarsa. Kwata-kwata ji ya auren yarinyar ya fice masa daga rai. A sabili da irin iskanci da wulaƙanci da take masa da shi da 'ya'yansa. Bai taɓa tsammanin faruwar hakan daga gurinta ba. Yana ganin barin aurenta kamar shi ya fi alkhairi. Don baya so da girmansa da komai yarinya ƙarama ta zo tana faɗa masa maganar da duk ta ga dama. Miƙewa ya daga kan dadduma ya je ya kwanta kusa da Halisa ya ɗan janyo ta jikinsa. Buɗe idonta ta yi wata wani fuske jikinta tana jan tsaki. Al'amarin sai ya ba shi mamaki. Ganin cewar ɗazu suka gama magana da ita kan cewar komai ya wuce. Amma saboda ya raɓi jikinta tana fuskewa. Bai yi zuciya ba ya sake kai hannu zai janyo ta, ta miƙe zaune tana ɓata fuska ta ce, "Ni fa ba zan sake amincewa da buƙatar ka ba. Sai na yanke wa kaina hukunci tukunna. Don gaskiya ni maganganunka na ɗazu ba su shige ni ba." Ya miƙe zaune yana kallon ta cikin ɗimbin mamaki ya ce, "Wane irin hukunci za ki yanke wa kanki bayan wanda muka yanke ɗazu? Na ɗauka yanzu da ni da ke mun zama ɗaya, ashe duk maganar da muka yi da ke ɗazun ta banza ce?" Ta ce, "Kawai ka rabu da ni na ci gaba da tunanin mafita. Ni ba zan sake amincewa buƙatar ka ba, ka je idan an ɗaura aurenka da ƙaramar yarinya sai ka sauke buƙatar ka a kanta." Cikin tsabar takaici ya ce, "Halisa, ban taɓa ganin mara hankalin mace irin ki ba. Wallahi, kin girma amma har yanzu kin ƙi hankali, 'yar cikin ki Mufida ta fi ki nutsuwa." Ta ce, "Duk dai abin da za ka ce a kaina ka ce, ba zan amince da kai ba. Wallahi, sai yarinyar nan ta shigo gidanka na ga irin zaman da za ka yi da ita." Murmushin takaici ya cikin sigar ƙuntatawa ya ce, "Zan yi zama da ita irin na ma'aurata, kuma ba za ki hana ni na ji daɗina da ita ba." A fusace ta ja tsaki da faɗin, "Kana tare da kunya kuwa duk ranar da 'ya'yanka suka ga ka kwana a ɗakin wacce suka ɗauka a matsayin yaya a gurinsu. Sai ka tanadi abin da za ka faɗa musu." Girgiza kansa kawai ya ɗauki rigarsa ya sa a jikinsa. Ya sauka daga bed ɗin. Hanyar fita ya nufa, jiri na so ya kayar da shi, gaba ɗaya ji ya duniya ta yi masa zafi. Ko ina babu sassauci. Tabbas sai yanzu ne zai fara kukan rashin matarsa da yi. A da bai yi kukan rashin Halimatu ba sai yanzu da Halisa da Naja'atu suke gwara kansa a bango.
Ɓangaren Naja'atu kuwa, yadda ta ga rana haka ta ga dare, daga zarar ta tuna da cewa gobe za a ɗaura mata aure da Abba Abbas ɗin. Sai gabanta ya faɗi, ta hau takure jikinta. Ta jima tana sakawa da kwancewa da tunanin mafita a gare ta. Tana so gari ya waye ta kira Salim a waya ta shaida masa hukuncin da ta yanke. Ai kuwa tana idar da sallar asubahi ta shiga kiran wayar Salim ɗin, inda aka ci sa'a yau ya tashi da wuri. Ya ɗauki wayar cikin mayaudariyar muryarsa ya ce, "My princess, kin tashi lafiya?" Murya a ƙasa ta ce, "Lafiya ƙalau, my prince." Ya wani narke murya irin yadda yake mata yana kashe mata jiki. Ya ce, "My prince, jiya kwana ne da tunaninki da begenki, har mafarki ne da ke muna kwance a gado ɗaya kina bani kulawa." Ta rintse idonta, hawaye yana zuba, ta ce, "My prince, Abba Abbas na so ya yanke mana jin daɗinmu. Ba na tunanin zan iya mallaka wa wani ɗa namiji kaina sai kai. Ba na sha'awar kowa sai kai. Soyayyarka kawai nake muradi, amma ina tunanin mafarkina da kai ba zai tabbata ba. Don ganin yadda magauta suke ƙoƙarin kassara mana rayuwarmu." Miƙewa zaune ya ce, "My princess, ki faɗa min yanzu a wace matsaya aka tsaya dangane da maganar aurenki da Abba Abbas?" Ta ce, "Komai ya zo ƙarshe, my prince. Jiya da daddare Baba Malam na ji yana faɗa wa Baba Talatu cewa gobe bayan sallar Juma'a za a ɗaura aurena da shi. Wannan dalilin ne ya sa na yanke hukuncin guduwa daga garin gabaki ɗaya su neme ni su rasa." Salim ya shiga goge gumi, maƙogwaronsa ya bushe sosai, ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da ya iya faɗa kenan. Murya na rawa ya ce, "Mai, ba ni da kuzarin yin magana yanzu saboda na shiga ruɗu da tashin hankalin jin wannan maganar taki. Zan kira ki anjima, kafin nan na yi nazari kan hukuncin da kika yanke." Kashe wayar yayi ya zauna yana tunani, ashe dai dattijon nan da gaske yake sai ya dasa masa ƙunci da baƙin ciki. To kuwa in dai ya kasance cewar ya samu nasara a kansa gurin auren Naja'atu, to shi kuma zai yi amfani da damarsa a gurin ita Naja'atun. Duk wani abin da yake buƙata a gurin yarinyar ba zai same shi ba. Sai ta zame masa mafita wanda da kansa zai gaji ya sake ta. Ko da ya sake ta, shi ba aurenta zai yi ba, yana so kawai ya dasa masa ƙunci da ɓacin rai. Kamar yadda ya dasa masa a zuciyarsa. Miƙewa ya shiga cikin gidan. Yaya Ramatu na kicin tana ƙoƙarin kunna wuta ta ga shigewar ɗan nata. Sai da ta kunna wutar ta ɗaura ruwan kunu kan murhu sannan ta bi bayansa. Ko da ta shiga ɗakin gani ta yi ya takure kansa haɗi da dafe kansa. Kafin ma ta yi magana ta ga yana hawaye. Ta ce, "Salim, lafiya? Me yake faruwa?" Cikin tsabar baƙin ciki ya ce, "Yaya, ɗan uwanki ba shi da kirki, ya kasance mutum mai son kansa, ya cuce ni. Ya cutar da rayuwata kuma ya yaudare ni da ya sa na amince masa na ɗauke shi a matsayin uba. Ya ha'ince ni. Yarinyar da na ƙwallafa raina a kanta yau za a ɗaura masa aure da ita. Ba zan taɓa mantawa da wannan mutumin ba." Yaya Ramlatu ta dinga mamakin magana ta ce, "Kai waye ya faɗa maka yau za a ɗaura aurensa da Naja'atu da har kake wannan magana?" A fusace ya ce, "Ita yarinya ce ta faɗa min yanzun, ta kira ni a waya tana kuka tare da shaida min hukuncin da ta yanke, kasancewar za ta gudu daga garin gabaki ɗaya. Kan cewar za ta gudu daga garin gabaki ɗaya." Shiru Yaya Ramlatu ta yi takaici da baƙin ciki kamar ya kashe ta, lallai Abbas bai da alƙawari. Kamar dai yadda Salim ɗin ya faɗa haka ne. Abbas ya fi son kansa akan kowa, bai duba soyayyar da ke tsakanin Salim ɗin da Naja'atun ba, sai da ya shiga ya fita ya raba tsakaninsu. Ta ce, "To shi kenan, sai ka haƙura ka fawwala wa Allah tunda Allah ya sa ya samu nasara a kanka. Maganar Naja'atu za ta gudu ta bar gari ba ta taso ba. Don idan hakan ya kasance to kowa zai ɗora zarginsa a kanka. Don haka ka ce mata ba ka amince ba. Don ba na son abin da zai janyo min ɓacin ran iyayena." Ya ce, "Idan ya kasance Naja'atu ta tare gidan Kawu Abbas, wallahi tallahi na yi alƙawari sai na ƙunsa masa baƙin ciki da takaici kamar yadda ya ƙunsa min. Tunda dai Naja'atu ne take so, ai magana ta ƙare, zuciyarta tana hannuna, shi kuma yana tare da gangar jikinta." Yaya Ramlatu ta ce, "Duk wani iya shege da rashin arziki da za ka yi masa ban hana ka ba, ka je ka yi domin shi ma ya ji idan da daɗi. Abin da ya yi maka. Ɗaurin aure su je su yi, babu inda zan je." Ya ce, "To dama me za ki je ki yi a gidan? Gaba ɗaya ma da Alhajin da ita Hajiyan ba sa ƙaunar ki, da suna ƙaunar ki ba za su bari haka ya faru ba. Sun fi ƙaunar Kawu Abbas ɗin saboda yana da kuɗi." Yaya Ramlatu ta dinga girgiza kanta. Takaici da baƙin ciki duk ya cika mata zuciya.
Don masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.